Koken al'umma a nan birnin Kebbin, Najeriya.
Sunana Nana Firdaus Muhammad. Korafin da nake tahe da shi a wannan gidan na Saminaka TV. Gaskiya ina ba mu 'yan uwana mata shawara akan cewa su kare mutuncinsu a duk inda suke. Duk yanda kike son saurayi, kada ki yarda wani abu ya shiga tsakaninku, saboda mazan yanzu ba amana ce da su ba. Ko da kina son shi ko kamar me, kada ki yarda da shi. So ina ba ku shawara kuma ku riƙe mutuncinku a duk inda kuke. Haka kuma samari, ina ba ku shawara a matsayin ku na 'yan uwana musulmi, dan kana son mace ba shi zai sa ka nuna kana son wani abu na jikinta ba, saboda kai ma ba za ka so a makanwarka ko wace 'yar uwa taka ba, ko kuma 'yarka da za ka haifa. A gaskiya na yi soyayya lokacin ina primary school. So shi wannan da na yi soyayya da shi, like in ce maka malaminmu ne na islamiyya. Gaskiya har na zo na kammala primary school, shi kuma a lokacin tafiya ta kama shi. Mun haɗu da shi yanzu nan, ya nuna yana sona kuma aure na yake so yayi. To ban dai san yadda zan ce maka soyayyan za ta kasance ba. So duk wanda Allah ya zaba mun haka zan ce.
A aiki aka ce yanzu idan aka ce ga malamin makaranta ga wannan, wanne za ki zaba daga ciki?
So a gaskiya in na ce maka zan zaɓi malaminmu na islamiyya na, saboda soyayya da muka yi da shi, zan ce maka kalilanci. So kuma ko da ya dawo cikin rayuwata, gaskiya ina tare da wannan da na gaya maka. So ni kuma ina son shi sosai, kuma shi ma yana sona. Zai iya aure na kuma ni ma zan iya auren shi, amma kuma su mamata da dai sauransu duk dai ba su yarda da soyayya mu ba. Har muka yanke shawarar za mu iya gudun mu bar gari, je wani gari mu yi aure. In ya so bayan mun yi aure ma iya dawowa. Mun fi ƙarfin shekara 3 zuwa 4 haka, mun daɗe da shi sosai.
Idan baki gan shi tsawon kwana 2 kwana 2 ba, ya kike ji a ranki?
A gaskiya da zazzaɓi zai kama ni gaskiya.
Akan rashin ganin shi?
Akan rashin ganin shi da kuma rashin jin muryar shi. Gaskiya ya taimaka ma rayuwata sosai, saboda yana yawan bani shawara akan karatuna, kuma duk zaman da muka yi da shi bai taɓa nuna yana son wani abu na jikina ba, bai taɓa nuna yana sona ne saboda wani abu na can daban ba. Yana nuna yana sona ne tsakani da Allah.